Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano ya yi taron manema labarai inda ya saka sharuɗai cewa lallai idan za ku koma sai kun ajiye maganar Kwankwasiya, ba za a shiga da jar hula ba. Sannan kuma sai kun yi biyayya ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da kuma na jihar Kano. Sannan sai kun ba da haƙuri akan kalaman da kuka yi a baya akan jam'iyyar APC. Shin za ku iya amincewa da wannan sharuɗan da suka saka?
Uban gida dukkan muna da iyayen gida duka, bai kamata a ce suna zantuttukan da za su dinga taɓa muhibbar masu gidajenmu ba, tunda idan kana maganar jam'iyyar APC a ƙasa, ai ba za ka yi magana wani Abdullahi Ganduje ba, ba za ka yi magana wani Abdullahi Abbas ba, ba za ka yi magana wani ɗan kiɗan kanajiyo ba. Magana ake ta mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kusan ina jin shi ne fi kowa girma yanzu a APC, kuma Allah ya sa abokin ogani. Idan ana magana APC, ana maganar Bisi Akande, kuma alhamdulillah suna da fahimtar juna da mai girma a jagoran mu Sanatar Kwankwaso. Idan ana magana APC, ana maganar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa. Duka wayannan su ne kusan abokan aikin su, kuma tare suke tafiya, kuma suna al'amuransu na girmama juna a matsayinsu na shugabanni. Idan ka zo kana magana wani Abdullahi Abbas ko wani Ganduje, duka kamar raini ne ma ga mu shugabanmu. Ba za mu iya ba da amsa a kan ko za a yi ko ba za a yi ba, don magana ce ta sai wanda ya isa yi magana sannan za a yi magana, amma wanda bai isa ba idan yi magana ka zo kana magana, ai kai ma ka zama irinsu.
Amma ba za a ce ka sauke mukaminsa ƙasa wadda ake cewa jam'iyya uwar kowa shine fa lamba ɗaya na jam'iyyar APC a ƙasa, gwamnatin ma a ƙarƙashinsa take.
Yanzu ni ba jam'iyya ba ce ni? Idan na yi magana a matsayinsa ina kallon sa na abokina ko abokin aiki na, me matsala? Ai ni ma jam'iyya ce nake magana, ba wai PN wani shugaban jam'iyya ba ne ko wani ya tsaye ɗansa. Ni ma shugaban jam'iyya ne, is an institution itself da nake magana da kaina. To kaga ai abokin aiki na ne a aikace, a jam'iyyance, da na gaya masa haka cikin girmamawa ba wai da kaskantarwa ba, ai kaga ba wani abu ba ne wannan.
In ta tabbata akwai koma, za ku iya karɓar sharuɗan ko kuma akwai wanda ba za ku karɓa ba a ciki?
To ai da komawar da sharuɗan duk ba a hannun wayannan abokan aikin na suke ba, saboda sun yi kankanta da ai magana da su idan ma da akwai ta.
To kenan dai kuna jam'iyyar NNPP?
Sosai kuwa, kamar yadda ka sani, da sunan mai ka zo ka same ni, ai da sunan mai ka same ni muke magana ko?
To amma wanne ƙoƙari kuke akan wani rukuni da aka gani sun je sun gana da shugaban jam'iyyar wanda suka fita daga cikin NNPP ɓangaren ku, wanda suke a ɓangaren mai kayan marmari, wanda dai suke cewa ma jam'iyyar tasu ce?
To wannan kuma ai kaga ba za mu iya shiga cikin wani abu wanda yake mu bai shafe mu ba, tunda kai ma ka ce su bar ta kansu da mu, kaga ya kila abun su ne kai su wajen su, sai mu jira lokaci.
Me kiran ka ga al'ummar ƙasa a irin wannan yanayi da ake turka-turka, yau a ce ya koma, zai koma APC, yau a ce zai shiga SDP?
A wannan yan ƙasa babu ruwansu, wannan rudani ne na mutane kuma ba za ka hana su faɗa ba. Amma muhimmin abu dai shine mu muna kira ga al'umma su ci gaba da ba mu gudunmuwa da goyon baya, kamar yadda jagoran mu yake a natse, mai girma gwamnan mu da Allah ya ba mu tilo kwa ɗaya yake aiki ba dare ba rana, dukkansu suna natse, kuma burinsu da fatansu shine ciyar da al'umma gaba, musamman ɓangaren ilimi. Wannan shine abin da muke fata, mutane su ci gaba da ba da gudunmuwa da fatan alheri ga gare mu, kuma Allah ya da za mu kai su ga abin da bature ke cewa promised land, in Allah ya da.